Suke ci? To idan albarkar musulunci suke ci, don me ko ba za su taimaki addini ba, abin addini ya koma koma baya? Alhali in ba musuluncin, kujerar da kake kai ba za ka iya hawanta ba. Islam din da ya baka chance har ka hau kan kujerar.
Allahu Akbar. A ƙarshe Sheikh Kabiru Gombe ya gaya wa masu mulki gaskiya ba da abin da ya faru, wato Sheikh Nuru Khalid shi ma ya faɗa wa gwamnati gaskiya. A yanzu za ku ji mu ɗauke da wato abin da Malam Kabiru Gomben ya faɗa. Babu shakka Allah ya saka masa da alkhairi akan wannan gaskiya da ya fito ya gaya wa masu mulki domin ya zaburar da su akan abubuwan da suke mantawa cewa addinin Musulunci dai shine rigar da suke cikinsa wanda wato ya ba su gata har suka samu damar tsayawa wannan takara har suka ci. Gari abin da malam ɗin yake faɗa, ku ji da kunnen ku.
Ku kalli garin Abuja nan da kyau. Zan gaya muku, ku yi haƙuri, amma gaskiya ce. Ku kalli garin Abuja nan da kyau. Yawancin waɗanda za a gani su ne 'yan kwamitin masallatai, 'yan kwamitin kaza, 'yan kwamitin kaza. Mafi yawa tsoffin daraktoci ne da permanent secretary da assistant directors da wasu chairman na board da parastatal da suka yi ritaya. Har ya nake DG. Me yasa? Da can da suke ofis ba ruwansu da musulunci. Masallacin da ake rigima da shi yana dan kwamiti, da a ce ya damu da musulunci sanda yake ofis, shi kadai da ya gina irin wanda masallacin guda biyar. Amma a lokacin ba ruwansa da musulunci, banda zagin malamai bai da aikin yi. Da an ga malamai masu wa'azi a ce ka gansu masu ci da addini, ka gansu yan ci da addini. To kai da wa kake ci? Da shedan ko da kafirci? Kai ba albarkacin musulunci kake ci ba? Ku faɗa mu, a Najeriya wane ne ba albarkacin musulunci yake ci ba? Ku faɗa mu waye ne? Daga shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari zuwa ƙasa, wane ne ba albarkacin musulunci yake ci ba? In ba dan Islam ba, Janar Buhari zai ci zaɓe? Ku faɗa mana, zai ci zaɓe? Gwamnan Kaduna Nasiru Rufai, in ba Islam ba zai ci zaɓe? Gwamnan Gombe Inuwa Muhammad, in ba musulunci ba zai ci zaɓe? Gwamnan Sokoto Tambuwal, in ba musulmi ba zai iya cin zaɓe a Sokoto? Ba gudu gwamnan Kebbi, in ba musulmi ba zai iya cin zaɓe a Kebbi? Kaura a Bauchi, in ba musulmi ba zai iya cin zaɓe a Bauchi? Kenan jam'iyya ce ta sa suka ci zaɓe ko identity na musulunci ne sa suka ci zaɓe? Albarkar wa suke ci? To idan albarkar musulunci suke ci, don me ko ba za su taimaki addini ba, abin addini ya koma koma baya? Alhali in ba musuluncin, kujerar da kake kai ba za ka iya hawanta ba. Islam din da ya baka chance har ka hau kan kujerar, amma kuma an bar Islam ne shine mabaraci, shine mara gata, saboda sharrin Turawan mulkin mallaka da suka dasa wa 'yan boko wannan tunanin. Allah mun gode maka, an fara samun canji. Masu addini sun fara shiga harkar gwamnati, masu addini sun fara shiga harkar siyasa. Shi yasa za ka ga 'yan siyasa ba abin da yake damu su kamar malami ya magana akan siyasa. Ƙarya nake? Da malami ya sa baki akan siyasa, a ce ka ji karambani, malamai sun shigo harkar siyasa. Idan siyasa za ku yi, ku cire rigar ku ta mutunci ta malanta, ku zo a siyasa. Kana so ka ce min kai dan iska ne shi yasa ka shiga siyasa? Kana so ka ce min duk wanda na gani a siyasa sai da ya cire rigarsa ta mutunci ya zama dan iska sannan ya shigo? Abin da yake so ka gaya min, duka yan iska ne suke jagorantar mu? Abin da kake so ka gaya min kenan, da kace ya cire rigar mutuncin sa ta malanta ya shigo mu buga in siyasa zai yi. Kenan abin da kake gaya wa duniya, sai da ka cire rigar ka ta mutunci ka zama ɗan iska original, not photostat copy, sannan ka shiga harkar siyasa. Is that what you are trying to tell me? Idan malami bai magana siyasa ba, ku gaya min wa zai magana kan shi? Tare nan da muka tara ku, nawa muka ba ku kuka taru? Ku gaya mu, wa aka ba shi sisi ya zo nan? Saboda me kuka zo? Duk wanda dan Allah kawai ya zo ya ce Allahu Akbar. Wani dan siyasa ne zai ce ku rinka zuwa kuna taruwa haka wata ɗaya bai ba ku ko kwabo, ku yi wata kuna zuwa? A gaya mun shi, a Najeriya akwai shi? Ku gaya mun wane ne zai ce ku zo ku ta taruwa a masallacin nan, zan muku jawabi akan APC ko PDP ko APGA ko wata jam'iyya har wata guda, ko Ka sa kuɗinka ka sha mai a mota, ka ratsa gosulan Abuja, kana duba agogo, gaban ka na faɗuwa, kana fara ba da kai ba, ka zo ka zauna kuma ka nutsu kai shiru, ya ta surutu shi kadai har a tashi ka koma gobe ka dawo. Ku gaya min dan siyasan a Najeriya. To kenan suwa ne jama'a ke saurare? Suwa jama'a suka yi da su tsakani da Allah? Suwa suka damu da lamuran jama'a? Idan malamai ba su yi maganar siyasa ba, ku gaya min waye zai yi maganar siyasa?
Kafirci na Yahudanci a zuciyarsu ba haka ba ne. Aka kata bar ma aka shimfiɗa gindin wata katanga, manzon Allah ya zauna da 'yan rakiyarsa. Me ya Rasulallahi, ai mu ya kamata aika mu zo, ai ba sai an zo ba. Kaga kamar girmama a zahiri kenan wato, amma ba haka ba ne a zuciyarsu. Ai mu ya kama, ai da amma an kira mu, ai mu za mu zo, ai ba sai an zo ba, kaza kaza. Don haka sai ya zamanto manzon Allah ya gaya musu ga dalilin maganar diya ce ta taso ta wato cewa Amru ibn al-Hadrami an kashe wasu Kilabawa kisa na kuskure, don haka za a biya diya, aka zo su ba da gudunmawarsu. Suka ce ai ya Rasulallahi, wannan ai aikowa za a yi sai mu tura, bari mu je mu tattauna mu haɗo yanzu abin da za a yi, sai a ga an bayar an ware an ma wuce maganar kaza. Suka shiga ɗaki, da suka shiga ɗaki sai ajanda ta canza. To yanzu fa gashi ya yi tattaki ya zo har gida, kuma ba tare da mutane da yawa ba. In har aka bashi ya koma da ransa da lafiya, to an yi wauta kenan, dama ce fa ta ƙarshe. Kaga abin da aka je ajandar mitin ai ba ita ba ce. Ajandar mitin ta maganar neman taimako ce, ya za a taimaka wajen biyan wannan diya. Amma an canza wato a ajanda kenan, an kawo wani abu. A cikinsu akwai Sallam bin Mushkam bin Abi Uqaiq. Shi Sallam bin Mushkam malami ne masanan Attaura, yana cikin wannan zama wannan mitin din, sai ya ce ina ga wannan ba ita ce magana yi ba. Ya ce wallahi ba na raba ɗaya biyu in muka canza ajanda muka ce a shirya yadda za a kashe shi a nan kafin mu fita mu bar ɗakin nan, Allahnsu ya turo masa da mala'ika ya gaya masa, ya zami kun ga asiri ya tono. Aka ce ba akramaka Allahu, ko komai ana magana ta dama sai a ce Allah dandana ka aya. Eh, akarmaka Allahu, yanzu ba magana aya ake ba, dama ce. Akarmaka Allahu, ayi shiru. Kaga akarmaka Allahu ya faɗi gaskiya amma ba yadda ba, ya shiru. Dan haka wato aka ci gaba da tattauna, aka ce ai akwai Amru ibn al-Khidash. Amru bin Khidash shine kamar ka ce dan daba ne a cikin Yahudawa, dan sara suka. A je a gayyato shi kawai, ga dutsen nika nan, in ya ɗauka ya kewaya bayan katangar ya hau tsani, sai ya saita kansa, sai ya sako wannan dutsen nika a kansa, sai ya wargaje ya mutu, shikenan an huta. Kuskure ne don ma abin da za a yi a yi. Don haka shikenan abin da za a yi kenan shine ashqahum, wato Amru ibn al-Khidash kenan, aje a kira shi ayi kaza kaza. Kafin wannan Allah ya turo da mala'ika Jibrilu ya gaya wa manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa ajanda fa ta canza, ga abin da ake yi. Manzan Allah yana, mala'ika Jibrilu yana gaya masa, sahabbai da suke tare da shi sai suka ga ya miƙe ya sa takalmi, sai suka tashi suka bi bayansa. Ana tafiya sai yake gaya musu ai yanzu ga mitin ɗin da suke a cikin ɗaki, ga abin da suke yanzu Allah ya sanar da mu. Don haka suna fitowa sai suka ga ba kowa sai tabarma. Sai shi abin nan Sallam ya ce ai na gaya muku kuka ƙi yarda. Aka ce me? Don haka kuma aka zazzaro ido. Da manzan Allah ya je sai ya turo musu da wasiƙa cewa yanzu an ba ku notice sati ɗaya kuma magarin Madina, wannan unguwar taku sam ku tashi ku yi nesa ma yanzu da musulmi, alkawarin da aka yi kun ware babu shi. Shine sakamakon haka bayan an yi an aika musu wannan wasiƙa, shi kuma shugaban munafukai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da ya ji wannan, shi kuma sai tura masa tasa wasiƙa, ya ce ku zauna ba inda za ku, na tanaji matasa mutum 1000 zarata madaka kare, in aka ce za a kai muku hari sai dai in babu ransu su za su ba da goyon baya. Don haka da satin ya yi sai suka ƙi fita. Sati ya yi kwana bakwai takwas, cewa fa kun fa saba alkawari, shikenan a jira. Manzo Allah ce a jira su. Don haka hankali ya ƙara tashi, suka tuntuɓi Abdullahi ibn Salul, shi kuma ko kuda bai turo ba, dama ƙarya ce. Shine sakamakon haka aka ce to da an ba ku tashi tashi a bisa ra'ayinku, ku tattara 'yan komatsanku da 'yan kayanku ku fita. Amma yanzu da kuka saba alkawari, tashi sharaɗi aka yi muku, Kowane mutum iya lodin raƙuminsa zai ɗauka na duk abin da yake da shi. An yadda abin da kake so ka ɗauka, in kayan abincinka, in rigunanka, in gadonka, in kujerarka, in ma ƙyauren ɗakinka, ka sassaƙe ka tafi da shi, amma lodin raƙuminka ɗaya ba za ka ƙara ba, sauran nan za ka bashi. Ya zama fai'i, ya zama ganima ta musulmi. Haka aka yi suka tashi, shine sakamakon wannan.
To kamar yadda kuka ji wannan karatun malamai biyu kenan muka samu ku. Na farko Sheikh Kabiru Haruna Gombe, wanda yawa masu mulki wato nasiha, wato wadda babu shakka gaskiya ce a cikinta, duk mai mulkin da ya ɗauke ta babu shakka zai rabauta. Kuma wannan karatu ya yi shi ne a cikin wato Abuja, inda wato a yayin tafsiri ne wannan magana. Haka zalika sannan mun sa muku karatun malam wato da yake Kano da ke Rijiyar Lemo masallacin Kandahar, inda kuka ji ya yi karatu wato shi ma a ciki yake ba da wani tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallama.